Jamhuriyar Nijar, rahotannin da ke zuwar mana yanzu-yanzu na cewa an ga jinjirin watan azumin Ramadana a garin Bangui da ke ƙaramar hukumar Madawa ta cikin jihar Tawa. Kamar yadda muka samu wannan rahoto yanzu-yanzu daga shafin watsa labarai na Nijar Hausa 24, wanda suka wallafa a shafinsu na sada zumunta, wanda hakan ke nufin cewar a gobe idan Allah ya kai mu take sallah a jamhuriyar Nijar, kamar yadda wannan shafi ya wallafa a shafinsa na sada zumunta. Babu abin da za mu ce face muna taya al'ummar musulmi da ke jamhuriyar Nijar fatan za a yi sallah cikin ƙoshin lafiya tare da gudanar da bukukuwan sallah lafiya. Muna addu'ar Ubangiji Allah ya anshi ibadun da muka gabatar. Ubangiji Allah ya yafe zunubanmu. Ubangiji Allah ya inganta lafiyarmu. Ubangiji Allah ya kare ƙasarmu. Ubangiji Allah ya kare shugabanninmu. Ubangiji Allah ya haɗa kawunanmu alfarmar wannan wata mai albarka na azumin Ramadana. Barka da sallah al'ummar musulmi daga nan shafin Fresh Arewa Hausa 24. Muna muku barka da sallah da fatan an sha ruwa lafiya, amin. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu